Yanzu yanzu nan za ku ji wasu manya-manyan sirrika, musamman ma game da abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya, inda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bayyana wasu kalamai masu matuƙar ratsa hankalin mutane daban-daban. Sai dai wasu da yawa sun ce a cire batun adawa, kuma kamar yadda labarin yake, tabbas a wannan lokacin ya kamata mu cire batun adawa, ya kamata mu cire batun kai dan APC ne ko kai dan PDP ne ko kai dan ADC ne ko kai dan NNPP ne ko kai dan APC ne, duk mu cire wannan batun. Da zamu yi shine mu faɗi a faɗi magana tsakani da Allah, kuma a yi dawo batun gaskiya, mu cire batun adawa. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi maganganu daban-daban game da cewa fa akwai abubuwa daban-daban da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya kuma ba sa faruwa a cikin kudancin Najeriya, musamman ma kama ɓangaren garkuwa da mutane, ɓangaren satan motoci, ɓangaren satan mutane, ɓangaren zalunci da kuma rashin kulawa na shugabanni da kuma cin amana da kuma rayuwa ta ko in kula. Rayuwa ta cin amana da kuma rayuwa ta ko in kula akwai bambanci. Rayuwar cin amana shine mutum ya yadda da kai ka ci amanarsa. Rayuwa ko in kula, kana ganin mutum a cikin wani hali kai banza da shi, kuma kana da halin da zaka tambaye shi. Irin wannan abubuwan suna faruwa ne a cikin arewacin Najeriya, kuma ummul abaisin wanda suka haddasa wannan abu su ne wato mu talakawa yan uwanmu. Mu talakawa mu ne muke jangwalowa kanmu abubuwa daban-daban. Mu ne muke jangwalowa kanmu. A yanzu a Najeriya zai abu ɗan siyasa ko wani babba zai iya yin abu wanda ya kamata a ce a fito fili a yi magana, sai ka ji kowa ya ce ai ni ba zan yi faɗa ba saboda kara ɗaure ni, kaza kaza kaza, in je in yi magana ɗaure ni, kaza kaza da irin wannan, kowa tsoro, kowa tsoro. Sai ku ga ɗan siyasa yana cin karansa babu baka, ko kuma mutum yana cin karansa babu baka ba tare da an ɗauki mataki ba. So amma su a kudancin Najeriya a yanzu gwamna ne zai abu, idan ya abu aka ga abin da yake ya tsananta, me suke yi? Suna zuwa iya su isu su haɗa sama da mutum 50 su je su zanga-zanga ko su je su isar da saƙonsu ga shi wannan ɗan siyasa ko kuma wannan gwamna ɗin. Saboda me? Ana yin abubuwan da bai dace ba. Yasa za ku ga abubuwa da yawa wanda za ku ga a kudancin Najeriya ba a samu irin wannan matsalolin. Kamar irin tattaunawa da aka yi kwanakin baya, an tattauna game da abubuwan da suke faruwa, inda dukkanin wasu gwamnoni da ministoci mu duk wasu jigajigai dai suka haɗu a fadar shugaban ƙasa, inda aka haɗu aka tattauna game da matsalolin Najeriya. An yi maganganu yadda kamar yadda wani ɗan majalisa ya faɗa yake cewa tattaunawa da aka yi, an tattauna game da ya za a dinga samun kuɗin shiga, inda aka ce an yi maganganu game da cewa ya za a dinga samun kuɗin shiga, wato kuɗaɗe su ƙara ƙaruwa, inda aka shigo da wasu abubuwa kamar irin su ne shigo da tada zaune tsaye. Duk 'yan kudancin Najeriya kin yadda suka yi, sun ƙi yadda, amma 'yan arewacin Najeriya sai suka yadda. Saboda me? Zuciyarsu ta mutu, kuma me? Ba sa ƙauna talakawan Najeriya din. Ko me kawo hakan? Su zancen da suke yi wai mutanen arewacin Najeriya sun yawaita, sun yawa, ya kamata a rage saboda a dinga samun kuɗin shiga. Wanda wannan zance ne wanda ake ganin cewa kamar rumors ne, wasu kuma suke ganin cewa zance ne wanda wato ya dace a faɗa. Amma mu muna ganin cewa ai duk bakin da Allah ya tsaga ba zai hana abincin da zai ci ba. Kuma ka sani cewa tun kana ciki fa Allah ya riga ya rubuta ma kaddararka. Duk abin da zai same ka a doron duniya, ka sani Allah ya riga ya rubuta ma shi, kuma baka isa ka kaucewa hanyar ka ta ɓangaren cewa Allah ga abin da Allah ya rubuta ma, baka ce ai kaza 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 sai ka kauce hanya. Abu ɗaya ne wanda na riga na sani, mutum yakan Allah yakan canza maka kaddararsa a gidan duniya, ita ce talauci. Idan kana talaka, akwai kalar addu'ar da zaka dinga yi. In dai zaka dinga wannan addu'a, zaka juri ka maida ita kamar wurdi haka, anytime, ba dare ba rana, ko da yaushe ka dinga yi, to Allah zai canza ma kaddararka. Wallahi tallahi Allah ya canza ma kaddararka daga talaka zuwa mai kuɗi, sai Allah ya canza ma kaddara. To amma me abin da mafi yawancin mu muke ɗauka kawai, idan mutum aka ce ya je ya abu kwana ɗaya, kwana biyu zuwa wata ɗaya, in ya ga bai ga canji ba, kawai ba ma kwana yake zuwa sati ɗaya zuwa wata ɗaya ba, sai kawai mutum ya watsar. So wannan addu'a in dai zaka jure ta tsawon, ba zan ce ga lokaci ba, in dai zaka jure ta, zaka dinga yawan yin ta, wallahi tallahi in Allah ya rubuta ma kaddararka a cikin talakawa, sai Allah ya da kai mai kuɗi, sai Allah ya goge wannan kaddara. Wannan addu'a ita ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wannan addu'ar in dai zaka jure yin ta ba dare ba rana, zaka dinga yi ta, wallahi ko a talaka Allah ya kawo ka sai abu nan. Sannan kuma akwai wata addu'ar, la ilaha illa la ilaha illahu malikul haqqul mubin. Ita ma wannan addu'ar in dai zaka dinga yin ta,